Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Har suka ƙaraso gida hankalinta baya a jikinta sam. Jin sun iso ya sa ta ɗaukar handbag ɗinta zuwa cikin gida, ba tare da ta tsaya jiran wani abu ba. Da murna Baba Ramatu ta zo ta tare ta tana rarraba ido ta ga shigowata daga baya. Sai daga baya ne ta fahimci cewa ba da ni aka dawo ba. A falo suka yada zangonsu, inda Salawatu ta fito taryar mai gida cikin rangwaɗa da karairaya. Ruwan da Baba Ramatu ta kawo wa Anty Sadiya shi take sha a hankali tare da sauke ajiyar zuciya. Idonta yana a kan Salawatu wacce kamar za ta shige mai a jiki don mannewa da take mai. A zuciya Sadiya ta ce za ki ji jiki ai, ba don A zuciyar Sadiya ta ce za ki ji a jikinki ne ai, don ba ɗan goyo ba ne wannan ɗin da kike gani. Ba ta kai ƙarshen tunaninta ba ta ji wayar Fatima ya shigo, tana mishi a huta gajiyar hanya. Yadda Salawatu ta hankalta da yadda yake kashe ido yana lumshe ido, tare da kwantar da kai ya sa ta gane cewa akwai sabon ƙulli. Dan ji da ta yana cewa a gaida baby. Daga inda Sadiya take zaune take kallon reaction ɗin Salawatu. Dariya ya so kama ta amma sai ta cije ta ce ke ma ki ji yadda kowa ya ji a zuciyar shi. Daga haka ta miƙe zuwa ɗakin ta gyalenta hannu rabi yana jan ƙasa ɗayan hannunta ɗauke da handbag ɗinta. Sai a lokacin bayan ya gama wayar da Fatima ya fahimci Salawatu ta ɗan tsargu ga yanayinta yadda ya nuna. Don haka sai ya sake mata wani irin murmushi tare da jawo ta zuwa jikin shi. Don tabbatar da zarginta sai ta daure tana cewa ina Minatu, me yasa ba ta dawo ba? Murmushi ya yi tare da ɗan ƙoƙarin ɗagawa daga nan inda suke da Salawatu yana cewa za ta koma school ne shi ya sa ta tsaya. Ta ce to fa, kamar ta ce da wa kake waya sai kuma ta ga rashin dacewar hakan. Sai take cewa ayya ashe za mu sha kenan ta. Ayya ashe za mu sha kewarta. Yana ƙoƙarin hawa sama ne yake cewa ƙila ma sai ta haihu za ta dawo garin nan. Amma zan so ta zo kafin ta haihu wai, don mu ga likitan da take gani. Pardon sir, kana nufin cewa ciki ne da Minatu ko waye kake zancen haihuwarta ne wai? Sai da ya hau stairs ɗin ya ɗan juyo inda take yana cewa zancen Minatu muke yi da ke ko yanzu ko baki ji ba ne? A hankali ta koma saman kujerar da ta tashi tana maimaita maganar ciki fa. As how wannan ƙaramar yarinyar ta ɗauki ciki ita tana jiran me? Tun bayan wucewarsu ba mu yi waya da shi ba, ba wai na manta ba, a'a kawai dai ban kira ba ne. Dan ni ma ina son in ɗan gwada jan aji irin na mata. Saboda ni ma in san ko ina da star a zuciyar shi. Har dare ƙarfe 9 ina shirin kwantawa mamana daga gefena a zaune tana gyaran wani sarƙarta. A lokacin ne wayata ta yi ƙarar alamar kira na shigo min kenan. Ban yi saurin ɗaga wayar ba, abin da ya sa mamana ɗago kai ta ɗan dube ni a hankali. Ganin hakan ya sa ni miƙa hannuna na ɗauki wayar na danna receiving a hankali tare da manna wayar a kunnena ina cewa Assalamu alaikum. Na ji muryar Yaya Abubakar shi ma yana karɓa min. Gaishe shi na fara yi na ji ya karɓa min a daddare na ce a hankali ya hanya. Ya ce ai baki damu da sanin ya hanyar ba. Ya ce ai baki damu da sanin ya hanyar tamu ta kasance ba tunda baki kira kin ji ba. Wato ke kin samu mutanen gida kin manta da kowa kenan tunda kina ganin ki a gida. Na ɗan lumshe idona tare da ɗan gyara kwanciyata na ce sau biyu ina kira ana cewa not reachable. Sai na ji ya ɗan ce hmm ɗin da ya saba faɗa. Ya ce ya kuke? Ya kuma kowa na gidan? Na ce lafiya lau, ina su Anty Sadiya da Salawatu da Baba Ramatu. Murmushi na ji ya yi tare da sauke ajiyar zuciya ya ce suna nan suna fushi da ke da ni. Da sauri na ce da ni kuma yaya, me na yi musu suke fushi da ni? Mama na ce na ga ta ɗan kallo ni a gurin da take zaune don haka sai na ɗan rage sautin muryata. Yaya Abubakar ya ce zancen cikin da ke a jikinki da kika ɓoye wa kowansu. Da sauri na ce to su yi haƙuri ba laifina ba ne, ni ma ban san hakan ba. Amma har da Salawatu ta sani ne? Na tambaya a gaggauce ya bani amsa da cewa ta sani mana, ni na faɗa mata ɗazun da na dawo. Ban san lokacin da na lumshe idona ba.
Ina cewa a zuciyata, da tun farko na faɗa mai da hakan zai faɗa musu zancen. Su ko su sa ni da abincin cikina a gaba da surutai barkatai. Muryar shi ne na ji ya katse ni yana cewa cikin wani yanayi, anya Minatu zan iya barin ki ki koma school kuwa? Saboda ina buƙatar ku a kusa da ni don ki dinga ziyartar asibitin nan. Don haka sai ki shirya nan da kwana 2 zan dawo na ɗauke ki ki dawo. Ban san lokacin da na ce cikin ɗan maraicaiciyar murya ba, haba Sadauki, yaushe har na je school na gama abin da nake yi na fara lecture. Ok, ba za ki dawo ba kenan ko? Zan ce mai ba haka nake nufi ba na ji ya kashe wayar ɗif. Daga gurin da mamana take zaune ta kalle ni cikin nutsuwa ta ce so yake yi ki dawo ko? Na ɗaga mata kai a hankali tare da cewa Umma. Don raina ya riga da ya ɓaci ko a lokacin mama ta ce dama ai babanki ya faɗi cewa baya so ya tafi ya bar ki. Bai so ya tafi ya bar ki ba a yanda ya nuna mai. Shiru muka yi gaba ɗayanmu ɗakin kowa da abin da yake saƙawa a zuciyar shi. Inda mamana ta ci gaba da abin da take yi ba tare da ta ce min ƙala ba kuma. A zuciyata na ce ni gaskiya ba zan koma ba sai dai na haɗa shi da Malam Tsoho ko Baba Buhari. Muryar mahaifiyata ce ya dawo da ni daga abin da nake saƙawa tana cewa tunda ya kashe a cikin fushi ki kira shi ki faɗa mai cewa ya bari ki je Sokoton ki gani. Idan ba wani matsala za ki bugo mishi. Kin ga hakan zai san ya san cewa ba wai da son ranki kika tsaya ba ke ma. Na ji daɗin shawarar mahaifiyata don shi ne ake son zama da manya a kusa. Ta ce kin dai ga kun zo a tare daɗi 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 kowa yana sha'awar hakan don haka kada ki rusa hanyar gobenki. Na ce to mama. A hankali tare da ƙara lalubo wayar na kira shi, wayar tana ta ringing a zatona ba zai ɗaga ba tun da ya kashe. Gab da wayar zai tsinke na ji ya ɗaga yana cewa ya aka yi kuma tun da kin ce ba za ki dawo ba. Na ce cikin maraice murya ba haka ba ne ba Sadauki. Idon shi ya lumshe tare da haɗe wasu yawu don jin sunan da na kira shi da shi. Na ce ai ni ma ba da son raina na tsaya ba. Zancen zuwa screening ɗin nan ne kawai ya tsaida ni don ina son dawowa tare da ku don lafiyata. Ya ce abin da nake miki duba kenan ni ma don kada ki samu sauyin magani. Na ce to ka yi haƙuri idan ranka ya ɓaci da ni please. Murmushi na ji ya yi ta wayar sai na ji ya kira sunana a hankali ya ce Minatu. Na amsa da na'am. Ya ce mama tana kusa da ke kenan ko? Kai tsaye na ba shi amsa da cewa i. Sai na ji ya ce ni kam na sani don in dan ta ke ce ba za ki ƙara kira na ba haka. Shiru na yi don ban da ta cewa a lokacin ban da sauraron shi. Muryar shi na ji yana cewa Minatu, gidan na ji ya min wani iri girma da baƙi a gidan. Don haka ina buƙatar ku a kusa da ni ke da baby na don na ji ɗumin ku a tare da ni. Bayyanannen murmushi zancen shi ya sa ni na ce insha Allahu da zarar na tafi zan bugo maka ka ji abin da ake ciki. Ya bani amsa da cewa kin kyauta sai na ji ki ki gayar min da mama da sauran mutanen gida. Na amsa da cewa za su ji insha Allahu na gode. A huta gajiya. Daga haka muka kashe wayar. Alhamdulillah an yi sunan Anty Samira lafiya, taron jama'a sun halarci sunan, an yi shi bisa ga al'ada kamar yadda mutanen ƙasar Kebbi ke bikin haihuwar fari a al'adance. Komai son barka an yi shi a cikin wadata inda Mama Ladi sai washe baki take yi kamar auduga. Duk da dai duk yawanci abin fita kunyar biki Anty Samira da Anty Safiya ce suka yi abinsu bisa ga taimakon ɗan uwansu Abubakar da ya zo. Sai habaici Mama Ladi take sakewa tana cewa ai ita alhamdulillah don duk cikin ɗiyarta babu wacce ta saka. Babu wacce ta saka ta kunya don Allah ya rufa musu asiri sun samu abin rufawa kansu asiri. Ita dan dole ne kamar yadda ta kai ita ma aka kawo mata, babu zancen cewa harkar 'yar gida ce a yi ragowa. Mutane sun gane nufinta da ni da mahaifana take wa. Abu ga masu yi Anty Amarya ta zo taron sunan daga Sokoto saboda suna hulɗa sosai da Samira. Daga gurin da take zaune a ɗakin da Samira take jego tana jin wannan zancen. Ta jefo amsa kamar haka, shege ake yi wa bai rama ba, ko shegen ma na da can ba na yanzu ba. Iya kuɗinku iya shagalinku. Yadda duk aka yi mana haka za mu yi, rayuwa dai ya kai kowa ya shaida. Dan ninge-ninge da takurawa ɗiya sai sun kawo walau sata walau mita mu duk ba a jin mu ba ne. Allah dai ya nuna mana ranar da uwar ɗiya ko dai za ta ji kunya a filin Allah.
Ai in dai ba ƙasa nan ake gardama ko kuwa kowa ya yi fito na fito a ga wanda ya dogara ga wani. A take mana Hausa aka sa guda ana cewa yarinya Allah shi nuna mana lokaci. Mu kam mu bararraje. Mu sha shagalinmu ko ba a so ko dole mu wala tunda abin walli ya zo. Don haka suka ƙara sa ihu da shewa sai guri ya kaure da guɗa da shewa kamar ba gidan Malam Tsoho ba. Daga haka Anty Amarya ta saɓa gyalenta a kai tare da ɗaukar handbag ɗinta. Ta miƙa wa Samira 10,000 ta ce ta tafi. Sai gurin ya hau raɗa da cece-kuce. Mata mafi yawan taron suka ji daɗi da amsar da Anty Amarya ta ba Mama Ladi, wacce take ta musu wani gani-gani. A fat ɗinmu ta same ni tana huci. Ina ganin ta na gane cewa akwai magana. Na ce anty har kin fito ne ga shi ina sauri in same ki can mu zauna. Cikin fushi ta ce kada ki tafi fat ɗin nan don matar nan ba dattijuwar arziki ba ce. Da sauri ni da mamana muke tambayar ta ko me ya faru. Nan take mayar mana da yadda suka kwashe da mama a cikin mutane. Muryar babana muka ji wanda sam ba mu san cewa yana gurin ba. A bayan mu tsaye ba sai da muka ji yana cewa ai in dai Ladi ce ta fi nan, ke dai Sumayya sam ba matar arziki ba ce wallahi. Mu fatan mu Allah ya sauke Minatu lafiya, ya ba ta rayayye mai albarka. Kowa da ke gurin har da ni na karɓa cikin zuciya muka ce amin. Anty Amarya ta ce ai ko za ta sha kunya don sai na gigita wannan matar, don sai an dafa kifi da ruwan shi. Mama na wacce ba ta ƙaunar hayaniya ta ce kai Sumayya ku ƙyale wannan matar ita haka take kullum kamar dujal. Ba kya jin zancen alheri a bakinta sai abin da za a ce a sha kawai za ki ji yana fita daga gurinta. Ƙwaƙwalwarta kamar na kifi yake ba wayo ko kaɗan a tare da ita. Don haka ban ga abin tada jijiyoyin wuya ba a nan. Abin da ke gare mu shi za mu yi, ba ma ƙaryar arziki mu. Kafin wani ya magana muka ji sallamar wani yaro yana ɗauke da leda da kaza a hannun shi. Ya ce wai an ce ina Minatu. Zan ansa sai na ji babana yana cewa mene ne? Yaron ya ce cikin ɗan ruɗewa dama Hajjo ce ta ce wai in kawo mata wannan kazar da shinkafa wai ta dafa ta yi haƙuri da shi. Da ta zo ba ta samu an kawo mata komai ba. Ina jin haka da sauri na furta a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. A hankali na fara sulalewa zuwa cikin ɗakin don ba na ƙaunar haɗa ido da wannan mugun saƙon. Babana ya ce yaro ko dai ka ɓace a hanya. Babana ya ce yaro ko dai ka ɓace a hanya ne? Ya ce a ita ce dai ta min kwatance da haka. Da yaron da kayan baba ya tasa su gaba zuwa gurin Malam Tsoho. Ikon Allah, in ji Malam Tsoho, ya miƙe tsam zaune daga gurin da yake a kwance. Ya ce wa yaro wuce mu je. A take almajirin malam manya da wasu daga cikin ɗiyan shi suka mara mai baya. Fu jama'a sai ƙofar gidan Hajja wacce ke a bakin famfo tana ɗiban ruwa don kai wa dodonta ya sha da wanka. Ɗaya daga cikin mutanen malam ne ya kwaɗa wani irin sallama a ƙofar gida. Daga ciki take tambayar wane ne ke sallama ya ce ta fito ta gani. Ta ɗan cire zani a kanta zuwa ganin mai sallama don sam ranta bai ba ta cewa daga gidan Malam Tsoho ba ne. Don sai zuwa dare take tsammanin wani abu ya faru a gidan fitinannen tsohon. Wannan ma dabarar bokanta ne ya ce su juya abin zuwa siffar kaza don kada mutane su gane nufinta. Ai tana ganin Malam Tsoho tare da dattijan unguwa sai jikinta ya fara rawa. Tana cewa hala me na yi? Me aka ce kuma? Lafiya kuka taho min gida haka ku da yawa? Malam Tsoho sai da ya gama rufe ta tas ya ce wa almajirin da ta ba saƙo, miƙa mata abinta ka jiya. Yaro ya miƙa mata sai ta ƙi karɓa ta fara cewa shin laifina ne kuma don na aika wa Minatu da alheri? Cikin wani irin murya malam ya ce ke dakata ki ji. Daga yau, daga rana mai kama da yau, ina maki kashedin shiga harkar 'yan gidana. Duk wani sharri da makircinki bai taɓa tasiri a kanmu, ni da zuri'ata. Don haka tun wuri wallahi ki fita harkar yaran nan, na faɗa miki tun wuri. In ba shi ba sai na tona miki asiri a garin nan kowa ya san da ke. Yanzu wannan mugun abin za ki ce wai a kai wa jikata a ce ta dafa? A zaton ki ba zan gane ko meye ba ko? Shin kin san kuwa na san lokacin da kika yi mugun abu a jiya a gidana da sunan wai kin kai Wai kin kai ɓauyen jarkokin man gyaɗa a ɓoye miki, alhali ba jarka ba ne mugun abinki? Kika kai in ajiye, nufin ki yayi ta lasan min jikokina su yi ta ciwo a rasa me ke damun su. Shi ne kuma yanzu don kin ga waccan ba riba, kika sauya salonki zuwa kai wa jikata wai kaza don ta ci, ki mata aibu ko? Hajja a take ta sa kuka wai ita sharri aka yi mata don an ga ba ta da gata. Yanzu dan ta fita zancen kowa a gari shi ne kuma za a kawo mata sabuwar ƙazafi har gida. Kaza kuma gurin da kika fito take. Kaza, koma gurin da kika fito. Take kaza ta sheƙa zuwa cikin gida da gudu sai ɗakin Hajja. Malam Tsoho ya ba mutanen shi umarni ya ce ku bi kazar ku kamo min. Da sauri Hajja ta tare bakin ƙofar gidan tana cewa wallahi babu mai shigar min gida. Da sauri ta koma daga cikin gidan ta rufo ƙofar gidan da ƙarfin tsiya tana cewa wallahi babu ƙaton da yake shigar min gida. Babu gaira babu dalili. Malam Tsoho ya ce cikin ɗaga murya, ki saurara ki ji, daga yau na yi miki kashedi. Duk wani wanda da ma duk wani wanda ya shafe ni, idan ba haka ba sai asirinki ya tono. A garin nan kowa ya gama ganin ki a fili da ke da sihirinki. Daga haka ya ce wa jama'a su juya su koma gida. Mutanen shiyyar tsoro ya fara kama su saboda yanzu sun yarda cewa Hajja muguwa ce ta gaske, don haka suka sa mata suna Hajja Gungumama. Hajja Gungumamma. Labari duk ya cika gidan da gari cewa Hajja ta zo kama kurwar 'yar gidan Malam Tsoho. Asirinta ya tonu. Gidan haka ya sa Anty Amarya yanke shawarar cewa mu tafi kawai tare da su. Duk da dai Malam Tsoho ya ce babu wani abin da zai faru, insha Allah. Amma sam Anty ba ta yarda ba, ita dai ta matsa cewa mu tafi tare kawai tunda kwana 4 ya rage dama na shiga Sokoto ɗin. Da haka na shirya na bi su muka tafi tare, dama can ba son bin Aliyu abokin yaya Abubakar nake yi ba. Don yanzu ban yarda da shi ba sam. Hankalin Salawatu ya yi mugun tashi zuwa yanzu. Abu goma da goma ya taru ya cakuɗe mata a lokaci guda. Da zancen ciki za ta ji ko da fahimtar da ta yi cewa mai gida yana zancen soyayya da wata can daban. Da farko tana ce ko Minatu ce yake irin wannan soyayyar da ita. Sai daga baya take fahimtar cewa da wata mace ce can daban yake zance. Wannan abin ya yi bala'in tayar mata da hankali. Idan kuma ta yi zurfi a tunani sai zancen cikin jikina ya zo mata a rai. Da haka ta yanke shawarar cewa ta je gurin Lubna don jin yaya za ta yi ne wai. Ba ɓata lokaci ta nufi gidan ƙawarta aminiyarta don su san yadda za su ɓullo wa al'amarin gaba ɗaya. Sai da Lubna ta gama sauraron ta tsaf sannan ta ja wani dogon tsaki ta ce, amma wannan Minatun banza ce, kamar ta first class za ta tsaya ɓata lokacinta ga namiji? Me za ta gane gurin maza da har ta tsaya wani yin ciki haka? Saura ƙiris fa na nuna mata feelings ɗina gare ta fa wallahi. Ina masifar son yarinyar nan kamar na mutu a raina. Ko da zan ɓata duk abin da na mallaka ne idan dai za ta yarda da ni, ba zan damu ba. Salawatu ta ja dogon tsaki ta ce, amma dai Lubna ke wata banza ce. Wannan 'yar malamar har kike ganin za ki samu sa'anta haka? Wa'inda suka sha taɓara sun sha yasin tun suna a cikin zanin goyo. Kada ma ki fara wannan zancen don wallahi za ki sha wuya sosai a wajen ogana. Idan ya ji ki, ke an faɗa miki cewa ko me zai min idan dai na samu haɗin kanta, ni ba zan damu da wani barazanar shi can ba. Wani irin tsaki ne Salawatu ta ja tana cewa wai Lubna, yaushe ne za ki daina wannan harkar please? Ni fa yanzu gaskiya duk irin wannan abubuwan ba na sha'awar su tun yin aurena. Lubna ta ce ke kika ce, shin da ni da ke sunanmu guda ne? Please. Salawatu ta ce cikin jan tsaki don Allah ni ki ban shawara ki daina min wannan zancen mafarkin please. Cikin wani irin rausayar da kai ne Lubna take cewa yanzu shi wannan ɗan akuyan mijin naku me zai yi da wata mace can? Bayan waɗannan abubuwan da ya tara a gidan shi haka. Bai san irin sa'ar da ya samu ba na mallakar wannan Minatun ba. Har bai san irin sa'ar da ya samu na mallakar wannan Minatun ba, 'yar tsaka-tsaka da ita. For God's sake Lubna, ki daina yawan ɗaɗa wannan yarinyar haka please. I don't want to hear that please. Okay, in ji Lubna ta ce yanzu dai ina ganin zancen farko kin san kowace irin yarinya ce yake nema a yanzu ɗin. Kafin duk mu ce za mu ɗauki wani mataki dole ne fa sai mun san ko wace ce ita ɗin.
Sai zancen ciki Minatu, kuma shi ma ya kamata mu san ko how many months take yanzu. Don inda hali kawai mu taushe shi, ta yi ta zama da shi a jiki. Ina ga hakan zai fi. Sai lokacin ne Salawatu ta ɗan ji ɗan sanyi-sanyi a ranta ta ce muguwa. Shi yasa nake son ki wallahi, ba dai kawo shawarar da zai fitar da mutum ba. Daga haka suka yi salama da juna, Salawatu ta dawo gida don gudun kar mai gidan bai dawo daga gurin aikin shi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.